الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 19 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 8 ga watan 3, miladiya 2026. Za mu ci gaba da darasi a cikin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a cikin wannan wata mai alfarma, a wannan masallaci mai albarka. Muna cikin Suratul An'am, aya na 158. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbik, yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira, qul intaziru inna muntazirun. Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay, innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Allah ta'ala ya ce lallai waɗanda suka rarraba addininsu suka zama ƙungiya-ƙungiya. A karatun jiya mun yi bayanin yadda malamai suka faɗi wannan rarraba ɗin. Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya karanta ayan da faraƙu dinahum, daga almufaraka kenan, waɗanda suka rabu da addininsu, Yahudu da Nasara kenan. Amma jumhur sun karanta shi ne da tashdid, shine innal ladzina farraqu dinahum, wanda suka rarraba addininsu suka zama ƙungiya-ƙungiya, ya zamanto suna bauta ma soye-soyen zukatansu, wanda ake kiransu da ahlul bida'i wal ahwa, ma'abota bid'a da son rai. Allah yana faɗa dangane da wa ma tafarraqa allazina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Allah yana faɗa dangane da ahlul kitab, waɗanda aka ba su littafi ba su rarraba ba har sai bayan da gaskiya ya zo musu da hujjoji daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. To Yahudu sun rarraba, Nasara ma sun rarraba, haka musulmai ma sun rarraba. Kuma dama a Alƙur'ani Allah ya faɗa babu wanda suka rarraba sai wanda aka ba su littafi ɗin. Wa maktalafa fihi illa allazina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum, ko?
Na'am.
Ko min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu ne ko? Baghyan bainahum. Babu wanda suka rarraba a addini sai waɗanda aka ba su littafi bayan hujja ya zo musu daga gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka wannan jarrabawa ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya jarrabi masu addini da rarraba. Kuma wannan rarraban kashi biyu ne. Akwai rarraba na khilaf, saɓani, wanda wani zai fahimci kaza, wani ma ya fahimci kaza.
Na'am.
Kamar yadda aka samu cikin sahabbai, aka samu ma za mu ake cewa ikhtilaf, saɓani. Misali a ce Abdullahi ibn Mas'ud ya ce kaza, Abdullahi ibn Umar ya ce kaza, Sayyida Aisha ta ce kaza, Abdullahi ibn Abbas ya ce kaza, Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya ce kaza. Wannan saɓanin, wannan rahma ne. Mazhaban wannan ba sai ya ɗauki mazhaban wannan, wanda bai ɗauki fahimtan wannan ba sai ya ɗauki fahimtan wancan.
Na'am.
To shi kuma abin da ake nufi da iftiraq, tafarruq, wanda Allah ya hana, ya ce kar a rarraba ɗin, shine Rarraba irin wanda yake haddasa saɓani da faɗa da shahna da gaba, wanda Allah ya ce wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku yi riƙo da igiyan Allah gaba ɗayan ku, kar ku rarraba, wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum, kar ku yi jayayya sai ku ɗaiɗaice, ƙarfin ku ya watse. Wannan shine iftiraq, rarrabuwa na ƙungiya ƙungiya, kamar yadda aka samu khawarijawa suka ɓalle bayan an dawo daga yaƙin da ya zamanto ya gudana tsakanin manyan sahabban manzon Allah. Khawarijawa suka balle, wanda wannan ɓallewan khawarijawan wani aya ne daga cikin ayoyin da manzon Allah ya yi ishara zuwa ga wannan abu. Manzon Allah ya ce da a samu waɗannan mutane wanda yamruquna minal Islami kama yamruqu sahmu minar ramiya, suna ficewa daga musulunci kamar yadda kibiya yake ficewa daga tsirkiya.
Na'am.
Yaqra'una alqur'ana wala yujawizu hanajirahum, suna karanta qur'ani baya shige makogwaransu. Yaquluna min qawli khairil bariya, a wani ruwaya suna karanta hadisan manzon Allah amma hadisan bai je zuciyansu ba. To annabi yayi ishara da shi Zulkuwaisira, amma sai a zamanin Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Sayyidina Ali ibn Abi Talib zakin Allah, yana daga cikin ayoyin Allah wanda Allah Ubangiji ya jarabce shi da abubuwa na jarrabawa, wanda khawarijawan nan daga jama'ansu suka fara ballewa suka fito, da suka balle ma suka kafirta Sayyidina Ali din, suka ce jinin Sayyidina Ali ya halatta.
Na'am.
Bayan nan khawarijawan suka ci gaba da yakan Sayyidina Ali, wasu kuma sai suka ja gefe suka ce Sayyidina Ali kan ma ya zama Allah abun bauta ne. Ya ce duk wanda ya sake maimaita haka da a ƙona shi. Suka ce ai ƙona mu da kai shi dai tabbatar mana kai Allah ne.
Hasbunallah.
Aka sake samun murji'a, aka samu mu'tazila, aka samu qadariyya, aka samu jabariya, aka samu jahamiyya, aka samu gasunan ƙungiyoyi daban-daban waɗanda su ne wato ƙungiyoyin ahlul bida'i wa zaigi wal ahwa, ba abota bid'a da karkata ga barin hanya da son zuciya. Amma jiya a karatunmu mun yi bayani akan bid'a gwargwadon iko da kuma yanda malamai suka faɗi abin da ake nufi da bid'a, saɓanin yanda yanzu bid'a ya zamanto kawai makamin jifan makiyi. Idan baka son mutum sai ka ce masa ɗan bid'a, ko ka ce masa mushriki, ko ka faɗa masa maganan da ka so wanda ya dace da son zuciyanka. Allah ya kare mu. To Allah Ubangiji ya ce a wato wa ma tafarraqa allazina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Allah ya ce innal ladhina farraqu dinahum, lallai waɗanda suka rarraba addininsu, wa kanu shiya'an, suka zama ƙungiya ƙungiya. Sayyidina Abu Huraira a ƙarƙashin wannan ayan na innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shiya'an yace hum ahlul bida'i wash shubuhat, sune ma abota bid'a da shubuha, wa ahlud dalalati min hadhihi al umma, wanda suke batattu, wanda suke kiran mutane zuwa ga hanyar bata. Amma sauran wasu daga cikin magabata kaman Walid ya ba da labari daga Shu'ba ibn Hajjaj, daga Mujalid, daga Sha'bi, daga Shuraih, daga Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Allah ya kara masa yarda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shiya'an, abinda wannan ayan yake nufi sune ma'abota bid'a, ma'abota son rai, sai su alakanta son ran da addini, ma'abota bata daga wannan al'umma. Manzon Allah ya ce ya ke Aisha, ki sani kowane ma'abocin zunubi zai iya tuba ya bar aikata wannan zunubin, sai waɗanda suka toge akan bid'a yana wahala tubansu, in ji manzon Allah. Annabi ya ce kuma na barranta da su, babu ni babu su, fau fau fau. Saboda shi wanda yake aikata sabo dama ya san sabo yake aikatawa, Kuma yana ƙoƙarin ya nemi gafaran Allah, ya tuba, ya bar wannan aikata sabon.
Na'am.
Amma shi mai bid'a zai toge ne akan wannan bid'a, ya mayar da bid'an addini, ya rushe addini, ya ɗauko bid'an ya mayar da ita matsayin addini. To wannan ya zamanto wato kaman faɗa ne da addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma kar mu manta, idan an ce bid'a ana magana ne akan abin da baya da asali a cikin addini, abin da bai da asali, bai da tushe, kawai mutum ne zai zo ya kirkira. Ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da wani wahayi akan wannan ba, mutum ya zo ya kirkira. To wannan shine ake nufi da bid'a, wanda manzon Allah ya ce wa kullu bid'atin dalala, kowace bid'a bata ce.
Na'am.
Amma abin da yake da asali kamar zikirin Allah, salatin annabi, la ilaha illallah, abin da yake da asali kamar tara jama'a, karatun Qur'ani, abin da yake da asali kamar son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da taruwa domin girmama manzon Allah, abin da yake da asali wajen girmama wato addinin Allah, wannan duk abin da mutum ya yi ba za a kira shi, in za a kira shi da bid'a ma sai dai ta mundalak ɗin bid'a hasana, ba ta mundalak ɗin bid'an da za a ce kullu bid'atin dalala ba. Dan wanda suka ce bid'a ƙwaya ɗaya ne, babu wani kashe-kashe a bid'a, to suna nufin wato duk abin da yake da asali a addini ba za ma a kira shi bid'a ba, ballantana a kakkasa shi. Don haka suka ce bid'a ƙwaya ɗaya ne. Amma wanda suka kakkasa bid'an kashi biyar, so suna ganin idan misali abu ya samu wani kamanni da wani sura wanda a zamanin manzon Allah babu wannan kamannin, babu wannan suran, sai a ce wannan bid'a ne, amma bid'a mai kyau, kamar yadda Sayyidina Umaru ya ce ni'matul bid'atu hazihi, madalla da wannan bid'a din. Kaga waɗannan matan su tashi idan ba za su yi shiru ba, ko mai gadi ya tsaya a gurinsu. To haka da abubuwa da yawa yanzu, kamar ƙawata masallaci, sawa masallaci kafet, sawa masallaci fanka, sawa masallaci AC, rubutu a masallaci, wannan duka gaba ɗaya bid'a ne. Yana cikin ma bid'a masu muni wanda da yawa magabata sun tsawatar, wasu ma daga magabata sun haramta ma gaba ɗaya ma. Amma yanzu duka ana yin amfani da shi saboda zamani, da kuma kaga mutum ba zai ce ai fenti da ado wa masallaci ai wannan ba a ce addini ba ne. Duk abin da aka shigo da shi masallaci ya zama addini. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Masallaci na Allah ne, dan haka ba za a shigo da wani abu wanda ba Allah ake nufi da shi ba cikin masallaci. Haka yin amfani da speaker, mukabbarat na murya wanda ake wato kiran sallah ko a yi karatun Ƙur'ani, wannan bid'a ne. Zamanin manzon Allah babu, zamanin sahabbai babu, amma sai aka ga addini ba laifi ba ne in an yi amfani da wannan abun, bai ƙara wani abu wanda ya saba ma umarnin manzon Allah ba, shikenan sai aka yi amfani da shi. Wannan ba bid'a ba ne. Abubuwa da yawa yanzu, hasumiya da ake gani a masallaci, hasumiya a coci aka fara gani.
Na'am.
Masallacin manzon Allah babu hasumiya sosai. Shi kansa yin wajen tsayuwar liman da za ka ga kowane masallaci akwai, masallacin manzon Allah babu, babu wannan. Ballantana a ce speaker, ballantana a ce AC, ballafi ba ne. Haka sauran abubuwa da dama da ake yi, kamar sa karatu a gidan rediyo. Farko lokacin da aka zo da maganar sa karatu a gidan rediyo, duk malamai ki suka yi, duk malamai ki suka yi. Haramun ne, haramun ne, haramun ne, haramun ne sa karatun Qur'ani. Maulana Sheikhul Islam Alhaji Ibrahim Inyass shi ya rubuta littafi akan halaccin saka karatun rediyo, karatun Qur'ani a rediyo. Kuma da wannan fatawan nasa aka yi amfani a mamlakar Saudiya, aka fara saka ma karatu a gidan rediyo din kamar yadda muka ji. To wannan kaga duk abubuwa ne wanda idan mutum bai sani ba sai a zo a saka shi a wani tsukakken tunani, kawai sai a nuna mishi wani he a ce wane ɗan bid'a ne. Ana ambatan bid'a kawai sai ka hararo wane, alhali an cuce ka, ba a faɗa maka menene ma'anan bid'a ba, an gurɓata maka tunaninka.
An zalunce ka, an haɗa ka faɗa da mutanen kirki. Saboda haka mu kula ƙwarai da gaske, addini ba su ake nufi da innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shiya'an. To wannan ana nufin bid'a wanda yake kishiyantan sunna, wanda yake warware sunna, shi ake nufi, ba wai ana nufin bid'a da wani ya zo kawai ya raro wani ya ce masa dan bid'a ba. Allah ya kare. Haka Laisu bin Sulaim an rawaita daga Tawus daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, ya ce ya karanta innal ladina farraqu din da faraqu kamar yadda Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya karanta. To Allah Ubangiji ya ce dai waɗanda suka rarraba addininsu suka zamo shi'an jama'a jama'a. Idan an ce shi'a ana nufin kunzumin jama'a, shine ake nufi da shi'a. Daga nan aka fara amfani da kalmar bin abubuwansa, to su ne ake ce musu shi'atu Ali. Tun daga lokacin bayan wafatin manzon Allah da sabanin da aka samu na yaƙe-yaƙe da sauransu, wanda suke tare da Sayyidina Ali suna shi'atu Ali. Dan idan ka karanta innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya, wannan ƙarƙashin ayin al-Imam al-Qurtubi ya ce khairul bariya ana nufin shi'atu Ali, shi'an sayyiduna Ali ibn Abi Talib. Dan haka to kaga ko kalman shi'an ne idan ka zo da ka buɗe baki ka yi magana, to he ka yi taka tsantsan. Dan akwai shi'an da ana nufin shi'an Sayyidina Ali ne da iyalan Sayyidina Ali da jikokin Sayyidatuna Fatimatu bintu Rasulillahi, wanda siyasa da yawa da aka samu cikin addini shi ya jawo har ya kai ga malamai, tsantsan malamai, malaman da su suka fi kowa ilimi a duniya daga jikokin manzan Allah, ba a karɓan, ba a yada abubuwansu. Kawai sai ana zargin duk wanda yana yada abunsu kamar shi dan shi'a ne. Kai har ma ta kai ta kawo yanzu ka saka ma 'ya'yanka sunan jikokin annabi ma sai a ce maka dan shi'a ne kai. Akwai sunayen da da wahala ka gani in ba gidajen shehunanmu ba, da wahala ka je ka ga gama gari suna saka wannan sunan. Kawai ana tsoron kar ka saka a ce maka ɗan shi'a. Irin su Muhammadul Baqir, irin su Muhammadul Jawad, irin su Musal Kazim, irin su Al-Mahdi da ire-irensu. Shehunanmu na Tijjaniya da sauran malamanmu na sufai suna saka sunaye, amma siyasa ta jawo amfani da sunayen jikokin annabi ma ana ganin kamar an kai amfani da shi ka zama dan shi'a. Imam Shafi'i ya ce in kana rafdan hubbu ali Muhammadin falyashhad. To idan kuka ji muna raddi akan shi'a, muna magana ne akan shirik wal maghrib. Babu mu babu shi, tazaran da yake tsakaninmu da shi gabar da yamma, kudu da arewa. Innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah. Iyaka al'amarinsu yana ga Allah. Summa yunabbi'uhum, sannan Allah ya ba su labari bima kanu yaf'alun, da abin da suka kasance suna aikatawa. Man ja'a bil hasanati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamun. Allah ya ce man ja'a bil hasanati, wanda ya aikata kyakkyawa, falahu ashru amsalha, yana da misalin tarbi 10, ma'ana za a ninka kyakkyawan nasa zuwa kashi 10.
Na'am.
Wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda ya aikata mummuna, fala yujza illa mislaha, Ba da a saka masa ba sai misalin mummunan da ya aikata, wa hum la yuzlamun, su ba za a zalunce su ba. To Allah Ubangiji cikin rahamansa ya saka kyawawan ayyuka su ne matsaya, su ne ababen da suke ɗaukan mutum su kai shi zuwa ga darajatul ula na kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala. Yasa duk yadda kaji Allah ya ce innal ladzina amanu, sai ya ce maka wa amilus salihati, allazina amanu wa amilus salihati, wanda suka yi aiki, suka aikata, suka yi imani, suka aikata kyakkyawan aiki. Sabila da shi al-imanu maqrunun bil amali salih, shi imani yana tare da aiki mai kyau. Ba za ka taba ganin mumini mutumin banza, fajiri, mai zagin mutane, mai zagi, mai tozarta mutane, mai sata, mai ba za ka taba ganin mumini da irin waɗannan ɗabi'un ba. Mumini za ka gan shi yana da kyan zuciya, yana da tsaftataccen aniya, yana da kyakkyawan mu'amala da mutane, yana aikata kyawawan ayyuka. To Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsaliha, wanda ya aikata aiki mai kyau, wato Allah Ubangiji zai riɓanya masa riɓi 10 na wannan kyakkyawan aikin. Ana nufin kyakkyawan aiki, wasu malamai suka ce ana nufin al'iman, imani da Allah. Wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda ya aikata mummuna, wasu sai suka ce abin da ake nufi da mummuna shine al-ishraku billahi, shirka ma Allah, fala yujza illa mislaha, ba da a saka wa mutum ba sai misalin abin da ya aikata. Menene misalin abin da ya aikata? Shine zai dawwama a wuta, al-khuludu fin nar. Wa man yushrik billahi, innahu man yushrik billahi faqad harrama alayhi al-jannata, Faqad harrama Allahu alayhi al-jannata wa ma'awahu an-nar wa ma liz-zalimin min ansar.
حرم الله.
Wanda yayi shirka ma Allah, hakika Allah ya haramta mishi aljanna, makoman shi shine wuta, kuma azzalimai ba su da wanda da su taimake su. To idan aka ce mutum ya aikata kyakkyawa, za a ninka kyakkyawan kashi 10. Wasu suka ce idan kuma sadaka ne, da a ninka sadakan kashi 700, saboda Allah yana son sadaka, yana son kyautatawa. Shi normal kyautatawa na kyakkyawan aiki Allah zai rubanya shi 10, idan kuma sadaka kai Allah zai rubanya kashi 700, saboda masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha, har zuwa miliyan sau 2000. Sannan kuma ma har aje gurin da an shige maganar lissafi, inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, masu haƙuri ana cika musu ladan su ba tare da lissafi ba, ba tare da kidanyi ba, ba tare da kirgawa ba. To shi yasa wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace wailun liman ghalabat ahaduhu a'sharuhu a'sharahu, azaba ya tabbata liman ghalabat ahaduhu, ga wanda ɗaiɗai ɗinsa suka rinjaye a asharahu goma gomansa. Saboda idan ka aikata zunubi, laifi ƙwaya ɗaya za a rubuta maka, kuma kafin ma a rubuta maka laifi ƙwaya ɗaya sai an baka muhula na awa 6 ana jiran ko za ka tuba. In baka tuba ba sai a rubuta maka laifi ƙwaya ɗaya. Idan kuma ka aikata kyakkyawa, za a rubuta maka kyawawa guda 10, kyakkyawa ƙwaya ɗaya, kyawawa guda 10. To annabi ya ce azaba ya tabbata ga wanda ɗaiɗai ɗinsa suka rinjayi goma gomansa. Ƙaddara a rana ka yi 40-40 ko 50-50 ake cewa ko, laifukanka yawansu daidai da munananka. To fa a lokacin fa ka haura da wajen daraja 90 ne. Saboda in ka aikata kyawawa guda 10, ladanka kyawawanka guda 100 ne, saboda kowane ɗaya an maimaita shi 10. In ka aikata munana guda 10, munananka ƙwaya 10 ne daidai. Kaga in aka ɗauko munananka guda 10 aka haɗa da kyawawanka guda 10, da ga wancan ƙwaya 100 ne, wannan guda 10 ne. Shi yasa manzon Allah ya ce kai azaba ya tabbata, asara ya tabbata ga wanda ɗaiɗai ɗinsa suka rinjayi goma gomansa. Alal aƙalli duk fitsaranka, duk saɓanka, bai kyautu a ce a rana ka aikata laifi 100 Amma baka aikata kyakkyawa guda 10 wanda za su fanshi wannan guda 100 ba. Wannan yana cikin rahman Allah da soyayyen Allah ga bayinsa. Ya tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya wakilta wa mutum waɗanda suke rubuta kyawawansa da munanansa. Idan mutum ya aikata kyakkyawa sai a maimaita kyawawan guda 10 a rubanya. Idan mutum ya aikata mummuna sai a umarci mala'ikan ya jira kowannen bawan zai tuba. Wannan mala'ikan ba zai rubuta wannan laifin ba har sai yammaci ya yi, har sai an ɗau awa 6 lokacin da za a canja littafi, mala'ikun dare su zo su karɓi fayil ɗin mutum. To a lokacin ne za a rubuta wa mutum, saboda mala'ikun da suke zuwa da rana daban, waɗanda suke zuwa da daddare daban. To wanda suka zo da rana sukan yi handin oban fayil ɗin kamar wanda suka zo da daddare. To haka sai Allah Ubangiji ya jira dan a baka dama, a baka jinkiri, ko za ka zo ka tuba, ko za ka gyara kyawawan, za ka gyara munananka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin wani hadisi yace wa atbi'il sayyi'atal hasanata tamhuha, ka biyar da mummuna kyakkyawa sai ta goge ta. Ma'ana ka aikata mummuna, to idan ka aikata kyakkyawa in yazo sai ya goge mummuna din. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, kai mu'amala da mutane da kyakkyawan ɗabi'a. A wani sura ma ina tsammanin ko suratu Fussilat ne, a dai samanin ilaihi raddu ne ina jin ko Allah yake cewa wala tastawil hasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim fama yulqaha illa allazina sabaru wama yulqaha illa zu hazzin azim wama yulqaha illa allazina sabaru wama yulqaha illa zu hazzin azim. Allah ya ce wanda ya maka mummuna kai kuma ka yi mishi kyakkyawa mana. Idfa billati hiya ahsan, ka yi sakamako da abin da ya fi kyau. Allah bai ce idfa bil husna ba, karama mummuna da kyakkyawa ba, ba haka Allah ya faɗa ba. Ya ce ahsan, idfa billati hiya ahsan. Ahsan tafdili ne. Allah yana nufin mutum ya zo ya ɗaga hannu ya mare ka, to a maimakon karama marin, to ka kawar da kai, bayan ka kawar da kai ma ka juya ka masa murmushi. To wannan murmushin da fa'ata billati hiya ahsan, ka mayar da abin da ya fi kyau. Ka gane? Ba kawai ka waiwaya bane ka ce tunda ka mare ni ni ba dan rama ba, a'a sai ka masa murmushi ma, wanda wannan shi murmushi manzo Allah ya ce murmushin ɗayan ku a fiskan ɗan uwansa musulmi sadaka ne. To mutum ya maka mummuna ka mishi abin da ya fi kyau ma, ka duba menene za ka yi. Shine aka ce wani lokaci wani ya zo wajen Sayyiduna Ali ibn al-Husayn, Sayyiduna Ali Zainul Abidin, ya zage shi. Bayan ya zage shi ya ɗaga hannu ya mare shi. Bayan ya mare shi sai Sayyidina Ali Zainul Abidin ya ce masa to na yafe maka. Ya ɗauko wani abu ma na kyauta ya bashi, ya ce ba ni son ranar alkiyama na zo gaban Allah kana yin husuma da ni, ina husuma da kai a gaban Allah, ba na so, don haka na yafe maka. Wanda za ku ga kuma wannan yana da yawa, jubillan annabi ne, ɗabi'an annabi ne, rahmatun kulluhu wa azmun wa hazmun. Allah ma ya kira shi da afuwun bil mu'minina ra'ufur rahim, safuhun aniz zallat, muqilal atharat. Wannan duka sufofin annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. To haka ya kamata musulmi ma ya zamo mai kyakkyawan hali, mai mayar da kyakkyawa idan an masa mummuna, mai mallakan zuciyansa lokacin da ya fusata, wal kazimin al gaiza wal afina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Masu kame fishi, masu afuwa, masu kyautata wa mutane. Haka Allah yake so. Idan wato kana da daman da za ka rama laifin da aka maka, kai kuma ka aikata kyakkyawan abu, kamar yadda manzon Allah ya yi ranar Fathu Makkata, ya ce ma mushrikan da suka cutar da shi, ma tazunnuna anni fa'ilun bikum, me kuke zaton zan yi da ku? Suka ce khairan, alheri, akun karimun wabnu akin karim, Ɗan uwa mai daraja mai karamci, ɗan ɗan uwa mai daraja mai karamci. Annabi ya ce to ku tafi, na yafe muku. Zan faɗa maku abinda ɗan uwana Yusuf ya faɗa ma ƴan uwansa: la tasriba alaikumul yawm, izhabu wa antum tulaqa. Ku tafi, na yafe muku. Wannan shine ɗabi'an da ake so mutum ya sufantu da shi, haƙuri. Manzon Allah ya ce waliman sabara wa ghafara fa inna zalika min azmil umur. Wanda yayi haƙuri yayi yafiya, haka yana cikin manya-manyan al'amura. Shi yasa manzon Allah ya ce inna masabru inda sadmatil ula. Shi haƙuri akan gane haƙurin gaskiya ne lokacin da musiba da zafi-zafinta ta same ka, to lokacin da a gane haƙurin gaskiya ka yi ko kuma ba haƙurin gaskiya ba ne. Idan sai da musiban ya wuce, bayan ka gama tsiyanka da rashin mutuncinka, sai ka zo ka ce to ka haƙura, to baka da ladan haƙurin, saboda sai da ka gama abin da za ka yi ka zo ka ce ka haƙura din. Misali, mutum ya yi maka wani abu, wani abu ya sami, sai ka dogara da Allah, to lokacin ne ka yi haƙuri. Amma sai da ka ƙulla ma wani sharri, ka ce kana tunanin wane ne ya ɗauka, aka kama shi aka kulle shi, ka zo ka sake ce wane ne, ka gama zarge-zargen ka, sai daga baya ka zo, ai ya Rasulallahi, ni ne ka shige ni ɗazu ka ce na yi haƙuri, ni fa ban san kai bane ya Rasulallah. Annabi ya ce ai magana ya ƙare, inna masabru inda sadamatil ula. Shi ya haƙuri lokacin da musiba ta zo da zafi zafinta, to lokacin ne in ka yi haƙuri kana da lafiya. Yake nufi shine in an maka haƙuri, an cuce ka a guri, ka bar gurin, ka yi hijira, ka ƙaurace ma gurin. Idan a guri ana walakanta ka, ana tozarta ka, ka bar gurin. Ƙauracewanka shine dai saya maka kima da mutunci. Ka zo a yi ta maka sata, sai ka ce ai kana haƙuri kana wannan ba shine haƙurin da ake nufi ba. La yuldagul muminu min juhrin marratayn. Mumini mai wayo ne shi almumin. Manzan Allah yana ce shi mumini alkhayyisul fatini ne, shi yana da ƙwazo, yana da hikima. Mumini ba zai tsaya a yi ta cutansa sai ya ce yana haƙuri ba, ba haka mumini yake ba. Shi mumini yana hajaran jamilan, ƙauracewa mai kyau, ba cuta, ba cutarwa, ba zagi, babu batanci. Ina ka cuce ne, to shikenan, alad duniyar salam, kai naka hanya, ka je na yafe maka, amma kuma shikenan, ni ba dan yadda ka ci gaba da cutana ba. Ka je na yafe maka, ni ba dan kai karan ka gun wani ba. Ka je na yafe maka, ba dan je in yi ta zagin ka a gefe ba. Shikenan, wannan shine ka ƙaurace ƙauracewa mai kyau kenan, kuma ka tafi da izzanka, ka kare izzanka, ka kare mutuncinka, ka kare karizmanka. To Allah Ubangiji ya taimake mu. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Wanda ya aikata kyakkyawa za a ninka masa wannan kyakkyawan 10. Wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha. Wanda ya aikata mummuna ba da a saka masa ba sai da misalin mummunan da ya aikata. Wa hum la yuzlamun. Kuma su ɗin ba da a zalunce su ba, ba da a tauyaye ma kowa abin da ya aikata ba. Allah zai ba mu kowa gwargwadon abin da ya yi da falalansa da rahamansa da jin kansa. Saboda Allah Ubangiji yana da wani mudu, wannan mudun wai sunansa mudun falala. Shi Allah idan zai auna maka abu da mudun falalansa, ba wai ana calculation ɗin ka aikata kaza ko ka aikata kaza ba ne. Da a maka kyauta ne na yankan shakku, kyautan da ya shige tunaninka da zatanka. Wannan mudun falalan Allah kenan. Allah ka auna mana da falalanka. Allah ba da aikinmu ba, da falalanka ya Allah. Allah ba da aikinmu ba, da rahamanka ya Allah. Allah ba da mu ba, dan manzan Allah ya Allah. In za a ba mu, a auna mana da mudun falala da rahama da jin kai. Saboda Allah in zai auna maka da mudun falala, to kai kana tsammanin za a baka mudu ɗaya ne, Allah sai ya baka mudu miliyan. Eh, menene al-Imam al-Busiri yake cewa? Yace wa munzu alzamtu afkari mada'ihahu wajadtuhu li khilasi khayra multazami ko la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasabi al-isyani fil qasami. Rahaman Ubangiji in ya so raba ta, Sai ya ce to wane zan baka rahaman gwargwadon girma na ni Allah. To kaga girman Allah kuma in an hada da zunubanka da aka ga kuma zunubanka menene shi? Ai ba komai bane. Duk zunubin duniya ma in an kawo shi kusa da rahaman Allah sai aka kwayan zarra ne, bai ma kai kwayan zarra din ba, babu ne. To Allah in zai auna maka da falalansa zai baka fiye da zatanka ne da tsammaninka. Shi yasa wajen kyautan Allah akwai wanda shi a kyautan Allah muradullahi ne shi, akwai kuma wanda shi a kyautan Allah muridu ne shi. Wanda shi muridu ne shi mai nema ne, yana nema za a bashi, ya roƙa sai a bashi, Allah ba ni kaza Allah sai ya bashi, Allah yi min kaza Allah sai ya masa, Allah tsare ni daga kaza Allah sai ya tsare shi. Wannan shine muridu, wanda yana nema sai a bashi. Amma akwai muradullahi, wanda wannan muradullahi din gaba ɗaya shi ba yi da kasabi, dukkan abin da yake samu kawai daga mudin Allah ne kawai, shi ba ma shi yake nema ba, bai ma san yadda ake yi abin ya faru ba, bai san yadda ake yi a samu abin ba, bai ma ɓata tunaninsa wajen tunani akan abin ba. Shine abin da Maulana Shehul Islam yake cewa a cikin wani maganansa, waqaftu alal maknuni wa inni sami'tu min indi man la yantiqu anil hawa annahu la yadurruni makhluqun ka'inun man kana walaula annani muradullahi fama za arju fi hadhihi ad-dari lima fiha min al-kudurati. Maganan dasa dai yana da yawa, yana cewa ya tsaya a wani maknun, ma'ana kaman khadiri ya kawo masa wani sako cewa wannan khadirin kuma daga gurin manzon Allah ne, akan cewa babu wani abin da dai same shi, ba wanda ya isa ya cutar da shi cikin halittu, kowa ya shi. Ya ce kuma ba dan ni muradullahi ba ne, ya ce ni me ma zan yi da duniya, laula annani muradullahi, ba dan ni muradullahi ba ne, duk wannan masoyan da kuka gani da wannan mabiyan ni ban neme su ba, kawai Allah ne ya koro min su, me zan yi da duniyan nan saboda kazantar da take cikinta. A ƙarshe yake cewa to lallai wa inna hadhihi alfaida faidatun tijaniyatun sata'ummu jami' al-afaq wa tanbasitu fil ardi wa man arada an yunaffira an-nasa anha innama yunaffiru an-nasa anhu la anha. Yace wannan faidan da kuke ganin ta, wannan faidan, wannan faidan wallahi sai ta mamaye duk duniya, wannan faidan wallahi sai ta shimfiɗa a doron duniyan nan. Yace kuma duk wanda yace zai kori mutane a faidan nan sai dai ya kori mutane daga gunsa ba daga faidan ba.
Na'am.
Sai dai ka kore ma kanka mutane, amma faidan ba za ka kore mata kowa ba.
Na'am.
To a cikin kyauta akwai muradullahi. Muradullahi shine wanda kawai da ka gaishe fa hana hannu na jini duna kaddin wala kaddi, ba mu sha wahalan komai ba kuma muna ɗiban kaya daga gurin Allah. Allah ya mana haka. Allah ya mana haka.
Na'am.
Fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamun. Qul innani.
قل إنني هديني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
نعم.
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم. كفدا musu ya Rasulullah, ni ɗin nan Allah ya riga ya shiryar da ni zuwa hanya madaidaiciya. Allah ya shiryar da ni zuwa ga hanyar da babu karkata a cikinsa, babu son zuciya a cikinsa. Dinan qayyiman ko dinan qiyaman, addini daidaitaccen addini wanda la'wijaja fihi, ba wani karkata, ba wani kwana-kwana, addini ne fari tas wanda yake tsayayyen addini, millata Ibrahim, addinin Annabi Ibrahim. To anan Allah Ubangiji ya ƙaryata Yahudu, ya ƙaryata Nasara, ya ƙaryata mushrikai, saboda kowa yana iddi'a'in cewa shi yana bin Annabi Ibrahim. Wa kullun yadda'i waslan bi Laila wa Laila la taqirru lahu bi zaka. Kowa yana ce shi na Annabi Ibrahim ne, amma kuma ya nisanta Gabarin addinin Annabi Ibrahim. Iyakan inna aulan nasi bi Ibrahima lallazina taba'uhu wa hazan nabi wallazina amanu. Wanda suka fi cancanta da Annabi Ibrahim su ne wanda suka bi shi da kuma wannan annabin, Annabi Muhammad. Don haka Yahudu da suka ce Annabi Ibrahim nasu ne, Annabi Ibrahim ba nasu ba ne. Nasara da suka ce Annabi Ibrahim nasu ne, Annabi Ibrahim ba nasu ba ne. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasaraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Ba ba Yahude ba ne, ba ba Nasare ba ne, addininsa musulunci ne, hanifin addini, da ɗaɗɗan addinin da aka turo annabawa da shi. Shi ba mushriki ba ne. Saboda haka Allah Ubangiji ya ce ka faɗa musu ya Rasulullah, innani hadani rabbi, Ubangijina ya riga ya shiryar da ni ila siratin mustaqim, zuwa hanya madaidaici, wanda duk muminai suke roƙon Allah, Allah ya shiryar da su zuwa ga wannan hanya madaidaiciya din, wanda a kullum a Fatiha kake ce ihdinas siratal mustaqim, ihdina. Wani hanya ne madaidaici? Shine dinan qiyaman, addini tsayayye daidaitacce, millata Ibrahim, addinin Annabi Ibrahim, hanifan, wanda yake addini da Allah ya yarda da shi ma annabawa, wa ma kana minal mushrikin. Hakika Annabi Ibrahim bai kasance daga cikin mushrikai ba. Annabi Ibrahim bai yi bautan gunki ba. Annabi Ibrahim bai yi umarni da bautan gunki ba. Annabi Ibrahim ya zo ya raya wajen da za a bauta ma Allah ne. Wa iz yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. To shi Annabi Ibrahim ba mushriki ba ne. Annabi Ibrahim musulmi ne. Annabi Ibrahim akan wannan addinin da Annabi Muhammad ya zo mana, akan wannan addinin Annabi Ibrahim yake. Na'am.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. Allah ya ce ka ci gaba da faɗa musu ya Rasulullah, waɗannan mushrikai da suka zo suna ce ka bar addininka ka zo ka yi addininsu, kuna sharing ɗin addini, wata rana su zo su yi sallah su yi bautanka, wata rana kuma kai ka je ka yi irin nasu. To ka faɗa musu, ƙul inna salati, ibada na da nake yi nan, an ce salati a nan ana nufin wato nafila wanda manzon Allah yake yi da daddare. Eh? Sallallahu alaihi wasallam. Qul inna salati wa nusuki, da yankana. In an ce nusuk shine yanka, abin da ya shafi zubar da jini, ma'ana ba zan yanka dabba na zubar da jini ma wanda ba Allah ba. Qul inna salati wa nusuki, da sallana da yankana. Wasu kuma sun ce nusuk abin da yake nufi shine kowane irin nau'in ibada. Albusiri yana ce alifan nuska wal ibadata wal khalwata tiflan wa hakaza nujaba'u. Annabi Muhammad ya zaba da annuska, bautan Allah. Wasu kuma sun ce manasik su ne abin da ya shafi ibadu na ɗawafi da sa'ayi da abubuwan da suka shafi mashair, wannan su ne ake kiransu manasik. A wancan ayan ya ce wa arina manasikana wa tub alaina. To wannan nusuki ɗin, nusuk, wato sauran dukkanin ibaduna na aikin hajji da hadayana da ɗawafina da duk abin da nake yi. Kul inna salati wa nusuki. Wasu sun karanta nusuki ɗin nan da nusku, sai suka yi sukunin masinin ɗin nan. Wa mahayaya, haka rayuwana, wa mamatiya, haka mutuwana, lillahi rabbil alamin. Duka yana hannun Allah Ubangijin talikai. Allah shine nake nufinsa da wannan. Allah ma shi nake sallah, Allah ma shi nake ibada, Allah ma shi nake wato nake shi yake raya ni, shine mai ɗaukar raina. La sharika lah, Ba yi da abokin tarayya. Wa ana wa bizalika umirtu, wannan shine abin da aka umarce ni da shi. Ba a umarce ni in yi addinin ku ba. Wa ana awwalul muslimin, ni ɗin nan ni ne farkon musulmi, ni ne farkon musulmi. To a nan Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana waye Annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dukkan kayansa na Allah ne. Haka kuma duk abin da yake gurin Allah, Allah ya bar Annabi shine alwasilatul uzma, shine jakada, shine wato mai karɓo saƙo daga gurin Allah ya kawo. Duk abin da ya biyo gurin, ya fito daga gurin Allah, to hannun Annabi Muhammad yake zuwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da ya je gurin bayi kuma sai da ya zo gurin Annabi Muhammad, dan babu abin da zai iya mubashara da Ubangiji idan ba Annabi Muhammad ba. Mubashara na kusanci, ba mubashara na makani ba, kamar yadda Alfazazi ya ce dunu ifa'in la dunu la dunu la dunu ifa'in la dunu makanatin wa qad kana fi halatihi laysa yub'adu. Kusancin da ake ce Annabi Muhammadu summa dana fata dalla. Allah bayi da zamani, Allah bayi da makani, bayi da ɗazu, bayi da yanzu, bayi da gobe. Laisa ka mislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Wannan ayan akwai abubuwan da suka ƙunshi bayanin ta wanda insha Allah gobe za mu daura bayanin insha Allah sai mu ci gaba. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana.
Amin. Amin.
Allah ya ƙara mana son manzon Allah.
Amin.
Allah ya ƙara mana kusanci da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ƙara mana yardan da babu fishi a bayansa.
Amin. Amin.
Allah ya ɗaukaka mu ɗaukakan da babu kaskanci a bayansa.
Amin.
Allah ya azurta mu arzikin da babu talauci a bayansa. Allah ya sadar da mu sadar wanda babu nisantawa a bayansa. Allah ya mana gafara, gafaran da babu fishi a bayansa, albarkan Annabi Muhammad. Allah ya dube mu ya ce ya biya mana bukatunmu, ya dube mu ya ce ya yaye mana damuwoyinmu, ya dube mu ya ce ya yaye cutukan zukatanmu, albarkan Annabi Muhammad. Allah ya ɗaukaka musulmi da musulunci, ya kaskanta kafirai da kafirci. Allah ya ɗaukaka musulmi da musulunci, ya kaskanta kafirai da kafirci. Allah ya ɗaukaka musulmi da musulunci, ya kaskanta kafirai da kafirci. Allah ya mana maganin azzalumai a duk yanda suke. Allah ya mana maganin makiya musulunci. Allah ya mana maganin masu gaba da musulunci. Allah ya taimaki ƴan uwanmu musulmi a duk yanda suke, albarkan Annabi Muhammad. Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, Allah ya ƙara masa karama, Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya ƙara masa kusanci da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allah Ubangiji ya albarkaci iyalansa da muridansa da almajiransa. Allah ya gadar musu da sirrinsa, ya dawwamar musu da madadinsa, albarkan Annabi Muhammad. Iyayenmu da suka ɗaura mu akan wannan tafarki, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya kai musu lada kaburburansu. Fatiha, salatul Fatih. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.